Da shirin Taurarin a Malam Muntari Magashi, kowane irin nasara ka samu a dangane da gabatar da waƙoƙinka na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To, nasara ta farko dai, kun san ita waƙa dama sako ce, kuma mukan abubuwan da muke buƙatar jama'a mu sanar da su shine koyar da su soyayyar Ma'aiki sallama da kuma koyar da su soyayyar waɗanda suke tare da shi. Na san kamar yadda aka fi sani, an fi sani da waƙa ta Kulafa wa Rashidun, duk da dai akwai waƙoƙi da yawa ne yabon Manzo sallama da na sharifai da na sharifin alfatima ya kayansa kenan. To, nasarorin da muke samu shine abin da muke tura wa jama'a na saƙon yana da su, domin kamar martabar sahabbai, yanzu yaro ƙarami ma ka tambaye shi, ina ganin dai mai sauraron wannan waƙa ne zai iya maka bayani akan ya martabar sahabbai suke, kuma an san ko su waye su ne, wanda dama dai akwai shehunai na da magabata na manya-manya da suka gabata. To, kowane da zamanin zai iya tafiya, musamman kamar ni da kake tambayar a kaina, ni a zamani na wannan shine lokacin da nake gudanar da al'amari. To, a yanayin yadda na fahimci saƙon da na tura, to ina ga jama'a sun an yi nasara da samun abin da ake so, domin taɓa sahabi yanzu da kaya an san matsayin da za a ajiye shi. Haka nan kuma soyayyar mu za salama, ƙananan yara mata suke su rera. Saboda kaga wannan alama ce ta nasara. Kuma a kankin kanmu ma in muka duba za mu ga cewa irin nasarorin da muka samu a kankin kanmu na daɗa zaton mu da kusanci da Allah ko kusanci da manzon Allah. Misali, dalilin harkar nan ta manzon Allah sallama na sami na ziyarci kabarin Ma'aiki sallallahu har karo biyu. Da dai ban sauke farali ba, amma dai na je na yi ziyara, na yi umara. Kaga wannan ita ma nasara ce a kankin kaina in naka. Kuma kamar da na baka misali, na baku misali cewa dangane da jama'a kuma al'umma sun mayyaze da abin da ake zantar musu a cikin ƙasar da ke.
Malam Muntari Magashi, wace shawara za ka ba mawaƙan mu ne yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen tsaftace harshen su da kalaman da ya kamata su ga shugaba sallallahu alaihi wasallam?
Abin da zan faɗa dai, abin da na saba faɗa ne a irin wannan hanya ta media, cewa shi Manzon Salama babu irinsa a gurin Ubangiji. Allah ya girmama shi kuma yana ganin girmansa, kuma ya sa dukkanin waɗanda ya riƙe su ba su girma su girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole mutumin da yake ƙoƙarin ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bi ta hanyar magabata ta malamanmu, ya ji menene abin da ya dace ya gaya wa annabi. Wannan shi jawo za ka riƙa ji a cikin waƙoƙi ana faɗa abubuwan da ma ba su cancanta ba, kuma za ka ji wata magana da aka faɗa sai a ji kai mutum ya ɗan ji ba daɗi a ransa. Kai kanka gashi dai ka san yaban ne, amma kalmar ta yi wa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ƙanƙanta a danganta ta da shi. To dai ala ayi halin, shawara ta ga dukkanin masu ƙoƙarin su yaban manzo Allah sallallahu alaihi ko kuma wanda suke ciki da ma suna yi, to su dinga ƙoƙarin suna, idan ba su san abin da su faɗa ba, su bibiyi waƙoƙin magabata wanda aka yi da Hausa ko wanda aka yi da Larabci. Idan ka bibiye su, za ka ji wani irin magana suke faɗa ga manzon sallallahu, sai ka ɗauka kai ma ka yi. Amma akwai haɗari babba cikin kama kowace irin kalma ga yawan manzon sallallahu, domin za ta iya kai ga haɗari garin neman gida kuma ka rasa ido. Dan ma'aikin sallallahu alaihi taɓa shi, Allah ba zai ƙyale ba, ko ta wace ce ba, ko mai ƙanƙanta irin taɓawar da kai masa, in dai ta zama taɓawa, to gaskiya Allah ba zai ƙyale wannan abu. Kaga kai da kake neman lada kuma sai ka faɗa cikin halaka ke. To da shawara ta nan mai a kula.
Tambayar mu kusan ta biyun ƙarshe. Ka taɓa yin bidiyo album ne? Idan kuma baka yi ba, kana da buƙatar yi ne ko kuma ga wanda za su iya ɗaukar nauyi?
Allah banka mai tambaya, in ka kalli duk mutumin da aka ce za a yi masa agaji akan abin da ke kan yi, ai ba zai ce a'a. Ka gani, ai murna zai yi farin ciki. Dole na muna da buƙatar agaji mana akan irin wannan. Kamfanin nuka ma suke buƙatar agazawar gwamnati, balantana irin ko ta ko mutum ne zai yi ko a'a a gwamnatance ko ta wace fuska ma dai muna da buƙatar taimako da zai ƙara mana ƙarfin gwiwa ta wannan fuska. Lallai gaskiya muna da wannan buƙata.
To za ka rera wa masu kallo Ɗaya daga cikin waƙoƙinka don su tabbata cewar suna tare da Malam Muntari Magashi.
Wallahi duk mai kin ba wannan makiyin annabi ne, kun ga iyayyar annabi ba mutantama kin mai duka ne. Mai kin mai duka ko in ka ce masa kafiri suna nasa ne. Suna nasa ne shi ba wanda ilahu ya sa shi gaban ba kuma yi gudun ka iya tsere masa.
Taurarin yabo.